Samar da motoci Gear Design Automotive na ƙasar Jamhuriyar Nijar ya sake fitowa da sabon shi. A wannan karan ya kawo sabon al'amari wanda ya tada hankali a kafofin yada labarai bayan fitar da hotunan wata sabuwar mota wadda kamfanin ya fitar a ranar yau. Wani sabon tsari wanda yake ƙara tabbatar da aniya da ci gaban da yake samu wajen samar da motoci zafafa na zamani masu ƙira ta daban wanda suka yi fice da kuma bambanta da sauran motocin da wasu kamfanoni na ƙasashen ƙetare suke samarwa. Bayan da ya fitar da wasu motoci a watannin da suka gabata, a wannan karan ya sake fitar da wasu sababbin motoci ko wata sabuwar mota wadda ta sha bamban da wadda aka samar a watannin da suka gabata. Idan ba ku mance ba, a watannin da suka gabata kamfanin ya fitar da wasu motoci, ciki har da Blende Vehicle irin wadda jami'an tsaro za su ringa amfani da ita. Haka zalika ya fitar da wata matashiyar mota mai kyan gaske wadda ta sha bamban da motocin da ake kerawa a ƙasashe daban-daban. A wannan karan ya sake fitowa da sabon tsari wanda ya sha bamban da abin da ya bayyana a watannin da suka gabata. A ranar yau Laraba 22 ga watan 4 shekarar 2026 kamfanin ya fitar da hotunan wannan sabuwar motar wanda ya tabbatar da cewa aikin ta an kammala shi 100%. Mota ce wadda aka samar a cikin gida ko kuma mu ce ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya bayyana cewa yana aiki ba dare ba rana da shi da ƙwararrun ma'aikata wanda suka samu horo na musamman da kuma yin aiki kai tsaye domin tabbatar da fitar Nijar da dogaro daga ƙasashen ƙetare wajen samar domin samar da irin motocin da ƙasar za ta buƙata ga ƙasashen ƙetare, ya samar da su a nan cikin gida da ma gina ƙasar wajen tabbatar da zamantowarta ɗaya daga cikin ƙasashe da suke samar da motocin da ake amfani da su a cikin ƙasar. Bisa tallafin gwamnatin CNSP, wannan ƙwararrun ma'aikata na ƙasar wanda suka hada da fararen hula da kuma ma'aikata na sojoji su ne suke aiki ba dare ba rana domin tabbatar da samar da ƙarfi na tattalin arziki na cikin gida da kuma wadatar da ƙasar wajen buƙatu na motocin da ƙasar za ta ringa amfani da su a ɓangaren sojoji har ma da shaƙatawa, haka zalika da ɗaukar kaya ko kuma yawon shaƙatawa har ma da yin amfani da su a hilin jirgi ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Wannan shine babban ƙudiri ko gurin na kamfanin na Auto Design wanda yake aiki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a matsayin kamfani na ƙasa kuma wanda yake samun goyon baya daga gwamnatin ƙasar. Ba shakka 'yan ƙasa sun nuna farin cikin su bisa ganin wannan motoci masu samfuri na musamman wanda suka sha bamban da irin motocin da aka saba gani wasu ƙasashe suna fitarwa. Inda kamfanin ya zaɓi ya ware kanshi domin bambanta da wasu ƙasashe ko kamfanonin wasu ƙasashe wanda suke samar da irin nasu tsarin motocin. Har ma da yin fice ko shura a ƙasashen duniya, wannan babban al'amari ne wanda ya ƙayatar da al'ummar Nijar. Na san da dama ba su da labarin fitar da wannan motoci. Wannan shine abin da ya sanya muka ce za mu bayyana ma mutane aniya da kuma ƙudurin da shi kamfanin na mallakin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake yi ko irin buƙatun da yake da shi, har ma da guri na ganin cewa ƙasar ta fita daga cikin kowace irin barazana na dogaro da kayayyakin da ake samarwa daga ƙasashen ƙetare, abin da ya shafi harkoki na jami'ai, wanda a halin yanzu wannan shine babban abin da kamfanin ya ba ƙarfi. Ya tabbatar da cewa bisa irin goyon bayan da yake samu daga gwamnati, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ƙasar za ta daina buƙata ko da ƙanƙanuwa daga ƙasashen ƙetare akan abin da ya shafi motoci. Wato kamfanin zai share ma ƙasar Nijar hawayenta na siyo kayayyaki daga ƙasashen ƙetare ko kuma irin cin mutunci da cin fuskan da ake yi mata lokacin da take son siyowa daga ƙasashen. A matsayinka na ɗan Nijar, kana da guri ko fatan ganin wannan kamfani ya kai mataki na ƙarshen koli wajen ganin ya yi shura a ƙasashen duniya wajen samar da motoci mallakin ƙasa ko kuma wanda ƙasa za ta ringa amfani da su, ko kuma kawai shine burin, ko kuma burinka ya ta'allaka ne kawai ya kasance kamfanin ya ringa samar da motoci wanda ƙasashen za su ringa amfani da su? Amma dai bisa alamu kamfanin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan zai kai babban mataki wanda duniya za ta yi alfahari da shi har ma ya zama abin kwatance. General Tumbu Muhammad, ministan cikin gida na ƙasar Nijar, ya bayyana wasu muhimman abubuwa a tattaunawar da ya da manema labarai a gidan talabijin na RTN a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar jiya. A zantawar da ya bayyana cewa ƙasar Nijar tana gab da zamantawa jihohi guda takwas, wato guda 16, saɓanin jihohi takwas wanda ƙasar take da su a halin yanzu. Ya bayyana cewa wannan babbar a dama ce ko kuma ƙudiri ne wanda gwamnatin na CNSP take ganin zai taimaka ma al'ummar ya kusanta su da jami'ai ko mahukunta na gwamnati kai tsaye. Wannan babbar dama ce ga ƙasar ko al'ummar ƙasar wajen samun kusanci da kuma aikin gina ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci, wanda ya bayyana a zantawar da ya yi. Ya tabbatar da cewa a wannan lokacin gwamnatin tana gab ko kuma tana ci gaba da tsara yadda za ta tafiyar da al'amari na ƙara adadin jihohi, wato riɓi biyu a wanda ake da su a halin yanzu. Ya tabbatar da cewa hakan zai taimaka ma gwamnatin wajen sauƙin gina ƙasa da kuma samar da hanyoyi na sadarwa tsakanin al'ummar ƙasa da kuma gwamnatin kai tsaye. Babban ƙuduri ne wanda gwamnatin take mashi kallon yana daga cikin muhimman abubuwa wanda ya kamata a hamzarta yin su.
Ya tabbatar da cewa wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin ta mayar da hankali kuma take ci gaba da tsarawa. Ba a dai bayyana sunan garuruwa ko wasu ake ganin akwai damar da za a iya ƙara musu matsayi zuwa jihohi a cikin ƙasar ba, amma ya tabbatar da cewa gwamnatin na CNSP tana aiki bisa wannan tsari, kuma babban abu ne wanda ofishin shi na ministan cikin gida ya ba muhimmanci a wannan lokaci. Ya tabbatar da cewa wannan abu ne wanda al'ummar ƙasa za su ji daɗin shi, kuma babban tsari ne wanda gwamnati ta ba shi muhimmanci. A cikin zantawar tashi da ya bayyana cewa ranar gobe, wato nan da ranar 25, wato za a fara raba takardu ko kuma karta biometric mallakin ƙasar wanda yake ɗauke da tambari ko kuma wato wanda yake ɗauke da presente ko kuma tambari na AES, wato wanda za a yi amfani da shi a matsayin sabuwar alamar shaida ta ɗan Nijar a matsayin takardu na tafiye-tafiye wanda ƙasar ta kaddamar a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, wanda shugaban ƙasa tuni an kaddamar da nashi. Haka zalika wasu mambobi na gwamnatin CNSP, ciki har da Premier Minister Ali Lamin Muhammad Zani. Ya bayyana cewa za a fara aikin ne kai tsaye ga babban birnin ƙasar Niamey, inda daga bisani kuma za a faɗaɗa shi zuwa sauran jihohi, zuwa wato daga nan kuma za a ci gaba da yin shi a kwamseriya kamar yadda aka saba yin takardu na cikin ƙasa ko kuma yadda ake yin karta d'identité a lokacin da ya gabata. Ya bayyana cewa kuma wato takarda ko kuma wato fasfo shi kuma za a fara yin shi a cikin wannan watan da za mu shiga. Bai dai ba da takamaiman lokaci ba. Shi ma ya ce aikin shi ya kammala, kawai dai kamar yadda gwamnatin ta tsara ne za a fara samar da shi ko raba shi ga al'ummar ƙasa a cikin wannan wata na 5 da za mu shiga idan Allah ya yarda. Wani yana daga cikin manyan tsare-tsare wanda gwamnati ko kuma ofishi na ministan cikin gida yake ci gaba da karfafawa domin wadatar da al'ummar ko kuma samar musu da sauƙi, musamman ma a wajen wannan aikace-aikace. Ya tabbatar da cewa shi ma kartikin na identity biometric zai ci gaba da expire ko kuma zai ringa ƙara aiki, amma ba wai shekaru 5 kamar yadda aka saba amfani da wancan ba. Wannan babban ci gaba ne wanda al'ummar ƙasar za su yi amfani da shi kuma za su amfani da shi ƙwarai da gaske. Wato a ci gaba da samar da wurare ko kuma wuraren da al'umma za su ringa kai kokensu, kama daga sansani na police ko kuma kwamseriya da wasu wurare makamantan wannan. Gwamnatin ta CNSP tana ci gaba da samar da wurare daban-daban wanda al'ummar ƙasar za su ringa kai kokensu, wanda aka bayyana cewa a halin yanzu akwai kwamseriya kimanin 900 a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma gwamnatin tana ci gaba da diba wuraren da ya kamata a ƙara samar da shi ba don komai ba domin kusantar da al'umma ga zuwa ga hukumomi, kuma wannan zai ƙara ƙarfin tsaro. Haka zalika zai ƙara magance matsantsalu da barazana da ake fuskanta na tsaro ko kuma na hare-hare, har ma da wasu matsantsalu na cikin gida wanda ake fama da su a cikin gida, wato a cikin ƙasar. Wannan babban ƙuduri ne wanda gwamnati ta tabbatar da cewa suna daga cikin muhimman abubuwan da suke taka rawar a zo a gani wajen hana aikata laifuka kuma da sanya al'umma su kusanci jami'ai, kuma ya kasance akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin al'ummar gari, wato wuraren hula, da kuma ita kanta gwamnati mai mulki. Ya tabbatar da cewa akwai tsare-tsare na musamman wanda gwamnatin take domin ci gaban ƙasa wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi da wasu abubuwa wanda ya bayyana a cikin hirar tashi. Kasantuwar hira an yi ta doguwa, kuma ba wai mun zo ba ne domin mu bayani, mun zo ne mu bayyana mana wasu muhimman abubuwa da shi ministan na cikin gida ya bayyana. Amma wannan suna daga cikin muhimman abubuwa wanda suka ja hankali kuma suka faranta ma 'yan Nijar, wanda da dama daga cikin 'yan Nijar sun ɗauki lokaci suna dakon wannan al'amari domin ganin cewa wannan ƙudurruka ne wanda suke daga cikin muhimman abubuwa wanda al'ummar Nijar suke ganin wannan abu ya cima. Shin a matsayinka na ɗan Nijar, a ganin ka wasu garuruwa ne kamata a fitar da su daga matsayin da suke zuwa jihohi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma wasu garuruwa ne ya kamata a jinkirta ko kuma a tayar da su daga matsayin da suke zuwa mataki na gaba? Wannan abu ne wanda ya kamata mu tattauna a kan shi a matsayin mu na 'yan ƙasa kuma bayyana ra'ayoyinmu. Akan abin da ya shafi batu na alaƙar Nijar da wasu ƙasashen ƙetare, an tambaye shi akan shin ya ke ganin makomar alaƙar Nijar da ƙasar Benin bayan da shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon yake naɗe tabarmar mulkin shi a wannan lokaci. Ya bayyana cewa duk sile ko dalilin matsalar da yake da ƙasashen guda biyu suke fuskanta shine wato irin rawar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake takawa a wajen tafiyar da mulki na ƙasar ta Benin shine babban makasudin matsalar. Ba wai kai tsaye matsalar tana da tushe ba ne ko alaka da shugaban ƙasar na Benin, duka abubuwan suna tahowa ne daga can sama inda ake aiwatar da su a nan ƙasa. Ya bayyana cewa wato babbar dama ko kuma abin da zai yanke shawara akan gyaran alakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin kai tsaye shine idan har ya kasance sabon shugaban ƙasar na Benin zai ci gaba da inda tsohon shugaban ƙasar Patrice Talon ya tsaya wajen amsar umarni daga ƙasashen ƙetare, to hakan ba zai sauya komai ba, alakar za ta ci gaba da zama a yanda take. Idan Har ƙasar kuma ta kori sojojin ƙasar Faransa daga cikinta. Wannan yana nuni da cewa a shirye yake su aiki kai da kafaɗa tsakanin shi da makwatan ƙasashe. Ya bayyana cewa babban abin da ya lalata dangantakar da kowa ya sani shine amsar bakuncin sojojin ƙasar Faransa bayan da ƙasar Nijar ta kore su, wanda ƙasar ta Benin ta yi, shine abin da ya rikirkita dukkanin matsalolin, wanda a halin yanzu ita kanta ƙasar ta Benin ta amsa da zargin da ƙasar jamhuriyar Nijar take mata bayan muzantawa so tari, inda a wannan lokaci sun bayyana cewa suna amsar bakuncin na sojojin ƙasar ta Faransa ne a cikin ƙasar su a matsayin wani aiki da suke na horar da sojoji husahohin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda aka ba su masauki wato 'yan kilomitoci kaɗan da iyakarsu da ƙasar jamhuriyar Nijar. A taƙaice dai ya bayyana cewa alaƙar Nijar da ƙasar Benin makomarta tana hannun sabon shugaban ƙasar. Idan yana so a gyara ta, to ba shakka ya kori sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasar shi. Idan kuma yana so ta ci gaba da kasancewa a haka, wato Nijar babu abin da zai gagare ta kuma babu abin da za ta kasa yi kamar yadda aka saba, duk da cewa ta ba da cikakkiyar dama da iko akan ƙasar ta yanke shawara ko kuma ta zaɓa abin da ya dacewa da ita. A taƙaice dai kenan abin da ya bayyana a wannan alaƙa na ƙasar Nijar da kuma aminiyarta, tsohuwar aminiyarta kuma abokiyar darbinta ƙasar Benin a wannan lokaci.